Kwana biyu ba yi shi.
Malam Bashir, mun yi bayanin inda muka tsaya wancan karan ko?
Wannan kan wannan kake bayani na ƙarshe wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula.
Eh, na mun gama wannan, za mu tashi ashabul hadis. Za mu tashi ashabul hadis aulan nasu bil ittiba. Na tsaya na saurare shi ai. Na tsaya na saurare shi don mun gama shi. Ba hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udin ba, inda yake cewa khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan thumma khatta khututan yaminan wa shimalan. Annabi sassan ya mana layi a ƙasa dama da hagu. Thumma qala hadhihi subul. Waɗannan 'yan ƙananan na gefe su ne hanyoyin shaiɗan. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. Akan kowace hanya akwai shaiɗan mai kira akai. Malaman sunna suka ce wannan ya nuna dan mai kira kan bid'a shaiɗan ne. Don da kaga yana kira ga bid'a shaiɗan ne cikin mutane. Ai akwai minal jinnati wan nas. Kana so ka ga shaiɗani cikin mutane, kan kalli dan bid'a ka ga shaiɗan. Allah ka tsare mu da bid'a. To thumma qara'a wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaquna. Sai karanta wannan. A wannan na baya ne da muka yi. Eh, wannan duk mun yi shi. Sai kuma magana Abdullahi dan Mas'ud na ƙarshe da kawo ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ku zama masu bi ne ba masu kirkira ba. An gama addini tuntuni an hutar da ku. Inda mun yarda da wannan ka'ida za mu samu sauƙi fa da dama. Malam, ina ta ganin kaman wani da na sani ne nesa, kaman wani ne kaman ba kai ba. To ba shi ba ne ke da eh. Ba shi ba ne da na sani a Ghana. To bari mu tashi nan. Yanzu wannan shine karatunmu na baya. Za mu tashi na yau insha Allah, inda Malam Lalaka'i kawo mana sabon zance, sai shi malam mai ta'aliki shi kuma sai ya mana babi. Kun san shi bai yi babi ba, gabatarwa ne. Duk wannan abin da muke yi gabatarwa ne na Lalaka'i da ya ma littafin shi. Amma mun taho ƙarshe-ƙarshen gabatarwa. Gabatarwa ne wanda yake da fa'ida mai yawa, kamar kar mu fita ciki saboda ya dunkule ilmomi da yawa a ciki. To nan sai malamin ya yi mai suna masu ta'aliki kenan, cewa wannan unwanin ya kamata ya ɗauki unwanin ashabul hadithi aulan nasu bil ittiba. Cewa malam Lalaka'i a nan zai mana bayanin cewa fa mutanen hadisi Su ne mafi cancantan jama'an da ya kamaci kowane musulmi ya kasance tare da su. Dukkan malamai sun yi nazari a dukkan ƙungiyoyi da jama'o'i, ba su samu jama'ar da take kusa da manzon Allah ba fiye da mutanen hadisi, saboda komai nasu za su bi ne daga manzon Allah sallallahu. Don haka ku yi hankali da masu kore ku daga hanyar mutanen hadisi. In aka raba ka da hadisi, to za a baka wani abu kenan. Hadisin wa? Hadisin manzon Allah sallallahu. To an karɓe ma, za a baka fahimtan wani kenan. Shi yasa ka riƙe hadisin nan, Annabi sallama ya mana umarni da haka: afdu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatul umuri. To ala ayi hal, littafin nan muna da buƙatan kowane gaba daga cikin gaban bayanin shi. Mala yake cewa: falam najid fi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa athari sahabatihi illa al-hath ala ittiba'i. Dukkan abin da muka samu cikin ayoyi da hadisai mu fa da athar ba mu na sahabai kenan, ba mu samu wani abu ba fiye da kawai kwaɗaitar da mu mi ta bi, mi ta bi, mi ta bi. Mu kawai namu bi muke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da saƙon musulunci yake koyarwa. Sai malai yake cewa ba mu samu wani abu ba in ba ittiba'i ba cikin Alƙur'ani da sunna da kuma asarun sahabbai. Kun ga a cikin jumla ɗaya ya haɗa mana aqidar Ahlus sunna as-salafiyyun. As-salafiyun sun tsaya akan Allah ya ce, Annabi ya ce, da fassarar da sahabbai suka tafi akai. Shine nan yake gaya mana. Wa dhamma takalluf wal ikhtira, da kuma zargi da tuhuma ga takallufi. Shari'a bata saka ba ka je ka kallafa ma kanka, ka kakaba ma kanka wahalhalun ibada. Ba a sa ku yin waɗansu abubuwa ba na ibada da kuke neman kusanci ga Allah, sai ku ku kirkiro, kamar yadda muka ji waɗancan sun yi da aka ba mu labari. Ma katabnaha alaihim, haka Allah ya ce, ba mu wajabta musu ba, ba mu ce su yi ba, amma su suka kirkiro shi. Me dalilin kirkirowa? Shine dalilin su. Su wai a haka suna gani neman yardan Allah suke yi da kirkiro abin, amma kuma me ya biyo baya? Sun kasa tsara abin ma da suka kirkiro. To duk wanda ya kirkiro ya yi takallufi, ya kallafa ma kanshi abin da ba zai iya ba. To mu ana zargin takallufi cikin Alkur'ani da sunna da bayanin musulmin farko, da ikhtira, da zuwa kai ta ƙago abubuwa. Ai mun ga ya kamata a zauna kawai shiru kama ana zaman makoki. Ustazu, duk sanda aka zo ɗin nan ka tashi kai riƙa mana nasiha a masallaci a daidai wannan lokaci. Har aka zama da shi zaunannen ibada mai zaman kanshi. Wannan kirkira ne. Mu mun ga ya kamata ne. A addini ba a so, a mu'amala da rayuwar yau da kullum ana so, amma a cikin addini ba a buƙatar wannan. To malam Lalaka iya ce wannan abin da muka samu kenan cikin Qur'ani. Faman iktasara ala hadhihi al-athar, duk wanda Allah ya taimake shi ya tsaya akan biyayya ga hadisai kawai, kana minal muttabi'ina, ya zamo cikin masu biyayya ga Allah da manzo kenan. Wa kana aulahum bi hadha al-ism, shi yafi cancantan ya ɗauki wannan suna. Wannan suna? Wa ahaqquhum bi hadha al-wasf, shi yafi cancantan ya ɗauki waɗannan alamomi ko wannan siffofi. Wani siffa? Wa akhassahum bi hadha ar-rasm, kuma shi ne wanda yake majibancin, wato keɓantacce ga irin wannan siffa ɗin da za mu ji, ko kuma wannan siffa da za mu ji an faɗa. Wanne ne duka da sunan nan da alaman nan da siffan nan? Sai ya kawo shi cikin baka, wato ashabul hadis. Me waɗannan siffofi? To shi ne wanda ya fi cancanta ko dacewa a siffanta shi da wannan, saboda shi ittiba'i yake yi. Don haka sai ku yi ƙoƙari ku zamo cikin ashabul hadis. In ba su ne masu tsira ba, fala adri manhum, in ji wane? Ce to ni ban san waye ba kuma. In dai ba mutanen hadisi su ne waɗanda Allah ya gaya ma annabin shi ya gaya mana cewa su ne tsirarru wanda za su tsira daga fitintunu da wuta da sauransu, to in ba ashabul hadis ba ne, ni ban san su waye ba kuma.
Na haka ashabul hadis falalansu da dama, liktisasihim bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wattiba'ihim liqawlihi, saboda waɗannan dalilai da suke tafe. Na farko dai, liktisasihim bi rasulillah, su ne mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun hassasa kansu ga manzon Allah. In ana neman ilimi, hadisi zaka ba su, ka ba su ilimi, kana da dalili, kana da hujja. Don ko aya ka kawo ta ma ba kawo ta yadda ake fassarawa ba, matsala ne. Tare da ba kowace aya ce manzon Allah ya fassara ta ba sallallahu alaihi wasallama, ya fassara wasu, wasu kuma aikace fassara su. Sai ka ba mu bayanin asarin shi ko sahaban shi ko tabi'ai da suka zo bayan sahabbai. Duka dai wannan shine ilimi na musulmin farko, al'asaru. To waɗannan su sun keɓe kansu ga bin manzala sassan, shi yasa suka fi cancanta da wannan suna. Wattiba'ihim liqaulihi, kuma su ne masu bin maganar Annabi sallama, da wannan ya zamo suka cancanci wannan suna. Wa tuli malazimatihim lahu, da daɗewansu tare da shi, su suna daɗewa tare da Annabi sallama. In kuma munan na zamanin baya, to a daɗe ana karanta sunnonin Annabi sallama. Wa tahammulihim ilmahu, da kuma yadda suka ɗauki ilimin da Annabi sassan ya kawo. Saura sun ture, sun zo da ra'ayi, amma su ko waɗannan mai Annabi ya ce a dan suka haƙura, suka huta, suka gamsu, suka samu natsuwa kamar kifi a ruwa. Haka suka ɗauki addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da atharinsu. Haka ake son mu ma mu zamo. Wa hifzihim anfasahu wa af'alahu, da yadda suka riƙe dukkanin numfashin Annabi sallama da ayyukan manzo Allah sallama, duk motsin Annabi sallama shi ma da yake nufi, su ne suka tsare. Banda su ba wanda yake da wannan aiki ko wannan siffa. Fa akhadhu al-islam anhu, suka karɓi musulunci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan, kai tsaye. To duk ana siffanta mana waɗannan sahaban Annabi sallama wanda su ne asalin mutanen hadisi, suka gadar da shi ga tabi'ai, su ma tabi'ai suka gadar da shi ga atba'ut tabi'i. Haka aka sauko har zuwa yau. Babu wani zamani face akwai mutanen hadisi, sai dai a danne su, a danna sautin su, ba ku jin su, amma dai akwai su. Ba ku sanin inda suke, amma dai akwai su. Ba zamani insha Allah da za a ce babu su. Wa shara'i'ahu mushahadatan, sannan su ne waɗanda suka riƙi shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kai tsaye da idanuwa, suka ga Annabi yana yi suka karɓa. Wa ahkamahu mu'ayanatan, sannan suka karɓi hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi, shi ma a bayyane. Suka ga hukunce-hukuncen suka karɓa, ba wani kai komo. Min ghairi wasitatin wala safirin bainahum wa bainahu wasila, babu wasita, katanga a tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi. Addinin suka gani baro-baro da idanunsu suka karɓa. Shi yasa duk addinin da ba na sahabbai ba to a neme shi daga wani wuri, amma in dai na musulunci ne to zaka same shi wurin sahaban Annabi sallallahu. Babu safir, ba wani ɗan saƙo, ba kowa, kai tsaye ne suka samu wannan saƙo bainahum wa bainahu, tsakanin shi da manzon Allah, tsakanin su su sahaban Allah ƙara musu yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kai tsaye ne suka riƙa karɓan saƙo. Wasila, abu wanda yake kai tsaye. Fajawaluha iyanan, suka karɓi wannan addinin suka same shi a bayyane, wato ido biyu, ido buɗe. Wa hafazu anhu shafahan, suka kuma haddace saƙon manzala sallama daga bakin shi kai tsaye. Wa talaqafuhu min fihi rataban, suka karɓo wannan saƙo daga